Shugaban Amurka Donald Trump ya ce diplomasiyar Amurka na yin ƙoƙarin ƙarshe don cimma yarjejeniya da Iran duk da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa Lebanon. 'Yan sanda a Kenya sun kama masu zanga-zanga a Congo da ke yin zanga-zangar adawar cibiyar killacewa ga Amurka wanda suka kamu da zazzaɓin Ebola. An ceto sama da baƙin haure 1000 a gabar tekun Mauritania a cikin kwanaki 10. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce diplomasiyar Amurka na yin ƙoƙarin ƙarshe don cimma yarjejeniya da Iran duk da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kawai Lebanon. A lokacin da yake magana da manema labarai, Trump ya ce suna ci gaba da tattaunawa da Iran ba ƙaƙƙautawa kuma za su iya samun daidaito nan da kwana ɗaya ko biyu daga yanzu. Bayan kwanaki 100 na yaƙi da kun fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 8 ga watan Afrilu. An sake jin ƙarar fashewar abubuwa a Tehran da kuma Tel Aviv a ranakun Lahadi da Litinin. An ceto sama da baƙin haure 1000 a gaɓar tekun Mauritania cikin kwanaki 10. Lamarin da ke nuna sake ɓallar kwararar baƙin haure a kan hanyar tekun Atlantika mai haɗarin gaske, a cewar jami'an tsaron gaɓar teku. Dubban mutane daga yankin yammacin Afirka, galibi matasa, sun shafe shekaru suna ƙoƙarin yin ƙaura a ɓoye daga gaɓar tekun ƙasashensu, tare da bin hanyar tekun Atlantika mai haɗari don isa Turai, galibi ta tsibirin Canary na Spain a cikin jiragen ruwa masu cunkoso mara inganci. 'Yan sanda sun kama masu zanga-zanga a tsakiyar birnin New York, sannan suka yi amfani da hayaƙi mai sa ƙwalla wajen tarwatsa ɗaruruwa da ke yin zanga-zangar adawa da cibiyar killacewa ga Amurkawan da suka kamu da zazzaɓin Ebola. Wannan cibiya, wacce aka kafa a sansanin soja na sama na Laikipia da ke a Congo kusa da birnin Nanyuki, ta haifar da fargaba a tsakanin al'umma, waɗanda ke cewa ƙwayar cuta da ba a taɓa ganin irin ta ba ta Ebola, wadda aka ayyana a matsayin annoba a tsakiyar watan Mayu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, mai yiwuwa an shigo da ita ne daga waje. 'Yan Congo da dama na yin suka ga matsayin Amurka na kai marasa lafiya da ke fama da Ebola zuwa ƙasar don yin jinya a maimakon yin jinyarsu a Amurka. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta tabbatar da cewa alƙalin na wasan ƙwallon ƙafa ɗan Somaliya Omar Abdulkadir Artan ya rasa damar halartar gasar cin kofin duniya ta 2026 bayan da aka hana shi shiga Amurka. Hukumar kula da shige da fice ta Amurka ta ce an hana shi shiga ƙasar saboda rashin cika wasu sharaɗa. Artan mai shekaru 34 a duniya shine lashe kyautar alƙali na wasa na mafi ƙwarewa a gasar AFCON da ta gabata. Hukumar ta FIFA ta jaddada cewa ba ta da ikon tsoma baki game da matakan bayar da biza ko dokokin shige da fice na ƙasa mai masaukin baƙi. Somaliyar na cikin jerin ƙasashen da gwamnatin Trump ta sanya wa takunkumi na tafiye-tafiye zuwa Amurka, tare da wasu sauran ƙasashen Afirka da dama. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdurrahman Hassan da labaran duniya zagayen farko.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je da al'ummar Tanzania ta samu mafita wajen rage kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro mai saurin kisa da ma yaɗuwa cikin sauri. Muna tafa da shirin siyasa da kare 'yancin ɗan adam da kuma lafiya jari. To amma bari mu fara da dambuwar matsalolin tsaro a tarayyar Najeriya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana shirinta na ɗaukar muhimman matakai don shawo kan matsalolin tsaro da harkokin tafiyar da rayuwa da ke ci gaba da fuskantar ƙalubale, lamarin da ke shafar murginawar tsarin mulkin demokradiyya da ƙasar ke tunƙaho a kai. Wakilin mulki Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Ɗaya bayan ɗaya ministocin gwamnatin Najeriya ne suka yi ƙoƙari na warware zare da abawa akan halin da ake ciki a ƙasar, musamman ci gaban da aka samu na shekaru 27, musamman a fannonin tsaro, dimokuraɗiyya da ma yanayin zamantakewar al'umma. Abinda gwamnatin ta bayyana da cewa samun ɗorewar tafarkin dimokuraɗiyyan a yanayi na mulkin farar hula wani abin alfahari ne da bugun ƙirji duk da ƙalubalen da ake fuskanta. Domin mulkin farar hula amana ce ga 'yan ƙasa suka baiwa wakilan da suka zaɓa, kuma gwamnatin Najeriya na kan wannan alkawari. Mr. George Akume shine sakataren gwamnatin Najeriya.
Every democratic government must justify public trust.
Ya ce dole ne kowace gwamnatin dimokuraɗiyya ta nuna amanar da aka bata na samar da ci gaba na rayuwar al'umma. A sani cewa wannan aiki ne da ake ci gaba da yin sa. Gwamnatin Najeriya na sane da matsaloli na rashin tsaro, kuma muna aiki a kan wannan. Domin a matsayin gwamnati ba mu taɓa bayyana cewa za a iya shawo kan waɗannan matsaloli a dare guda ba. Muna sane sauye-sauyen da ake yi ba za su samar da sakamakon da ake buƙata nan take ba.
Or yield desired results immediately.
Al'amuran rashin tsaro, musamman na garkuwa da jama'a domin karɓar kuɗin fansa da 'yan bindigar daji ke ci gaba da yi, shine gaba a ƙalubalen da ke fuskantar mafi yawan al'umman Najeriya. To shin ko yarjejeniyar da Najeriya ta cimmawa a fannin tsaro da ƙasar Amurka da ma wasu ƙasashe da dama na yaƙi da ta'addanci an fara ganin tasirinsa? Janar Christopher Musa mai ritaya shine ministan tsaro a Najeriya.
Da abin da yake yanayin abubuwa a duniya yanzu, ko da kuɗin kamar yawanci baka iya samu. To amma shi yasa muka haɗa kai da America, muna yi da France, muna yi da UK duka tare. Yadda muka yi magana yadda kuma na sake ina son sake cewa abokin ɓarawo ɓarawo ne. Duk wanda muka gan shi yana tare da su yana wannan aiki, ko me wani matsala ya same su zai same shi kuma ya kuka da kanshi. To shi yasa ba mu son mutane su taimake su. Kuma idan dukkan mu 'yan ƙasa muka ce yau ba za mu ba su wani taimako ba, ba za mu kai musu ruwa ba, za mu ba su mai ba, wallahi na ga maka tsakanin da Allah wannan abin zai tsaya. Waɗannan mutanen da ke kai musu wannan abubuwan shi yasa abubuwan da ke ci gaba.
Ko da yake gwamnatin ta yi amanar cewa akwai ƙalubalen da ake fuskanta ga mafi yawan al'ummar ƙasar, hali na matsin tattalin arziki na ci musu tuwo a ƙwarya. To sai dai gwamnatin ta bayyana faran biyan kuɗaɗen 'yan kwangila da aka daɗe ana ta cece kuce a kansu a matsayin mataki na samar da sauƙi da zai amfani mutane da dama. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Duk wanda ya ce maka ba a cikin wani yanayi, to bai ne ya gaya ma gaskiya ba. Kuma gwamnati ita bata taɓa gujewa da cewa lalle mutane suna fama da ƙalubale na rayuwa a yanzu ba. Shi yasa aka ɗauko wa'annan shirye-shirye. Misali, idan ka koma ɓangaren abinci, akwai abin da ake wato na gaugawa. Ita gwamnati ta lura cewa a daɗe ana yi fa sai gaskiya. Dole ne a amince cewa fa akwai fa muna da ƙalubale, mun samu kanmu cikin wannan yanayi, menene abun yi? Mu taru a haɗu da ƙarfi da ƙarfe, ga kuma hanyoyin da aka ɗauka domin a fita.
Mulkin dimokuraɗiyyar dai shine abin tunƙaho da ya zama rigar yafawa musamman ga 'yan siyasa da wannan lokaci suka ƙosa a yaye kallabin yaƙin neman zaɓe da za a yi a shekara ta 2027. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan wannan batu na tsaro, inda ƙwararru a fannin ke gudanar da taro a jihar Legas, inda suka buƙaci haɗin kan matasa da dukkan jami'an tsaron ƙasar don wanzar da zaman lafiya mai ɗorewa, musamman ma a wannan lokaci da babban zaɓen 2027 ke tunkarowa. Wakilin Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Ba sabon labari ba ne cewa matasa sun kasance ƙashin bayan kowace al'umma. A yayin da Najeriya ke cikin wainar taka rawa irin ta siyasa a wannan lokaci, ya zo daidai da samun ire-iren wannan taro ta inda za a ja kunne na matasa don gudun tayar da zaune tsaye, musamman ga matakai na karya dokoki na ƙasa. Alƙaluma sun tabbatar da cewa kaso sama da 80% na hatsaniya da ke barkewa ta kowace siga a ƙasa na da alaƙa ne da matasa. Akan haka ne na tuntuɓi ɗaya daga cikin shugabannin gudanar da wannan taro, babban jami'in 'yan sanda Mr. Mid Benga, kan makasudin wannan tattaunawa da juna.
The youth are the main actors.
Matasa sun kasance ruwa da tsaki na dukkan al'amura da daɗi ba daɗi.
Domin kowace tafiya sai da matasa. Ga alama dai ta garkuwa da mutane ko ta'addanci a ƙasa, wanda ya zama wajibi mu faɗakar da su iya matsayinsu na rayuwa. Mr. Tunde Martins ya kasance babban jami'i mai gabatar da ƙasida.
Improve their capacity, bring all
Muna la'akari da yadda samari ke gudanar da al'amuransu, daga bisani mu horar da su hanya mafita domin magance haifar da barazana ta tsaro a ƙasa.
To their attention and train them.
Bincike ya nuna cewa matasa, walau a aikace ta fannin hukuma ko kamfanoni, su ne a sahun gaba ta gudanar da nasiha, amma hakan bai haifar da nasara a rayuwa ba. Inda na tambayi wani matashi, Mr. Omotayo Femi, cikin wannan taro ko me ya koya dangane da wannan alƙibla.
Continue needs to also have a good work.
Mun samu horarwa ta ƙulla dangantaka da jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya, musamman ta bin dokar ƙasa. Alhaji Abdullahi tsohon ɗan sanda ne a Najeriya, ga tunaninsa bisa amfani da matasa domin cimma manufar wanzar da zaman lafiya a Najeriya.
Su matasa in ba a wayar da su ba, to gaskiya laifi ci gaba zai yi, kuma ƙasa ba ta zauna lafiya ba, don matasa su ne ƙashin bayan gina ƙasa. To sai kasance ba su da aikin yi ko kuma wasu suna amfani da su don biyan buƙatar su, to kaga za su iya aikata ko menene. So da haka wannan abin da 'yan sanda suke daidai ne, domin in kasa ta kuma farko dai za a ce jami'an tsaro ba sa aikin su. So don haka wannan abu da suke yana da muhimmanci.
Bincike ya nuna cewa duk wani tashin hankali, babu shakka za a iya samun matasa a su ne sahun gaba domin wannan mataki. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To kada ku manta kuna tare da zango na biyu na da shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus, da za ku iya bibiyar mu kai tsayin zaka shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗarmu a ƙasashen nahiyar Afirka da suka haɗa da Najeriya, Nijar, Ghana da Senegal. Haka zalika muna gayyatar ku zuwa tashar mu ta WhatsApp don samun ƙarin labarai. Idan kuka shiga WhatsApp sai ku lalabi DW Hausa. Madalla. Shugaba Xi Jinping na China na ci gaba da ziyarar aiki ta wuni biyu a Pyongyang, babban birnin Koriya ta Arewa, irin ta farko da ya kai wacce ƙasar a cikin shekaru 7 na baya-bayan nan. Ko da yake ba a bayyana muhimman batutuwan da shugaba Xi ke da niyyar tattaunawa da mai masaukinsa Kim Jong-un ba. Muhammad Awal Balarabi ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Wannan kiɗa ta ƙasaita ce ta yi ta tashi lokacin da jirgin shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sauka filin jirgin saman Pyongyang domin gudanar da ziyarar aiki da ke zama ta farko cikin shekaru 7 a Koriya ta Arewa. Dama dai an ƙawata babban birnin Koriya ta Arewa, inda aka manyan tituna aka sanya tutocin ƙasashen biyu da hotunan Xi Jinping da kuma Kim Jong-un. Ziyarar Xi Jinping na da matuƙar mahimmanci ga shugaban Koriya ta Arewa, saboda haka ne Kim Jong-un ya tanadi goma ta arziki don mutunta bakonsa, in ji John Delury, ƙwararre a cibiyar Asia Society, a wata hira da ya da Reuters.
This would be great for Kim Jong-un to host.
Ya ce ga Kim Jong-un karɓar bakoncin ɗaya daga cikin shugabannin duniya mafi ƙarfi, wataƙila ma wanda ƙarfinsa ya daidai da Donald Trump, wata babbar nasara ce. Kim Jong-un zai iya amfani da wannan ziyara a matsayin farfaganda a cikin gida, tare da nuna cewa mu ƙasar Koriya ta Arewa ƙasa ce mai ƙarfin nukiliya, kuma muna da abokan hulɗa a ƙololin fagen siyasar duniya. Dama a bayyane yake cewa yana da dangantaka ta kudda kudda Vladimir Putin, tun da Xi Jinping shi ma ya zo ganawa da shi, kuma 'yan China sukan ziyarce shi akai-akai, hakan yana ƙara nuna ƙarfinsa.
To him, it does show a level of strength.
Xi Jinping bai je Koriya ta Arewa don farantawa takwaran aikinsa Kim Jong-un rai ba ne, a'a. Saboda haka ne mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen China, Mao Ning, ta bayyana manufofin da Xi ke neman cimma na ƙarfafa alaƙa tsakaninsu.
今年是中朝友好合作互助条约
Ta ce a bana ake cika shekaru 65 da sanya hannu kan yarjejeniyar abota da taimakon juna da haɗin gwiwa tsakanin China da Koriya ta Arewa. Bangarorin biyu za su yi amfani da wannan ziyarar a matsayin wata dama ta ƙara bunƙasawa da kuma ɗaukaka dangantaka tsakanin China da Koriya ta Arewa domin su dace da bukatun zamani.
Manufar ita ce inganta rayuwar al'ummar ƙasashen biyu da kuma bayar da babbar gudunmawa ga zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata a yankin da ma dai duniya baki ɗaya.
增 进两国人民的福祉，为地区 乃 至世 界的和平稳定和发展繁荣作出更大的贡献。
Kafin ma dai ya fara wannan ziyarar aiki, shugaba Xi da kansa ya jaddada abota mai ɗorewa tsakanin ƙasarsa da Koriya ta Arewa. Masu sharhi suka ce wannan yana nufin cewa za a samu haɗin gwiwa mai ƙarfi a fannin tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Dama dai Koriya ta Arewa na da niyyar fara wani shiri na shekaru 5 wanda zai haɗa da farfaɗo da yawon buɗe ido a ƙasar. Idan za a iya tunawa dai, kafin rufe iyakokinta sakamakon barkewar annobar corona a farkon shekarun 2020, 'yan yawon buɗe ido na ƙasar Sin ne suka fi ziyartar ƙasar ta Koriya ta Arewa. Tun bayan yaƙin Koriya a farkon shekarun 1950 ne, China ta kasance abokiyar hulɗar siyasa da tattalin arziki mafi mahimmanci ga Koriya ta Arewa. Sai dai a baya-bayan nan ƙasar da ke zama saniyar ware a duniya ta ƙara ƙarfafa alaƙarta da Rasha, inda ta tura da gudunmuwar sojoji a yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine. A cewar ƙwararre kan harkokin Koriya ta Arewa John Delarue, ziyarar farko ta ƙasar Sin a wannan shekara tana da wata manufa.
I think the message implicit from the Chinese side
Ya ce, ina ganin cewa saƙon da ɓangaren China ke son aikawa shine har yanzu mu ne abokan hulɗa mafi mahimmanci idan ana maganar Koriya ta Arewa. Kuma a zahiri ina ganin cewa wannan saƙon ya shafi Rasha da Vladimir Putin.
the
Yana nufin cewa abin da kuke da Koriya ta Arewa yana da kyau, amma kada ku zarta makaɗi da rawa.
Vladimir just to say what you're doing with North Korea is fine, but let's not go too far with this.
Xi Jinping na son ganewa idanunsa zahirin abin da ke faruwa a Pyongyang, kuma daga cikin wuraren da zai ziyarta har da fadar Kumsusan da ke ɗauke da kabarin Kim Il-sung da kuma Kim Jong-il.
Muhammad Awal Balarabe kenan. Iyalai a kudancin Tanzania sun samu mafita da za ta kawo sauyi da inganta rayuwarsu ta yau da kullum, bayan da aka samar da gida mai hawa biyu na Star Homes, wanda zai rage kamuwa da mummunar cutar zazzaɓin cizon sauro da ke saurin kisa kuma ke yaɗuwa cikin hanzari a yankin Mtwara na ƙasar. Raijana Munir Yahaya ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A yankin Mtwara na Tanzania, inda tekun Indiya ya haɗa da wata al'umma mai saurin bunƙasa, masu nazari sun yi amfani da wata hanyar bazata wajen warware babban ƙalubalen kula da lafiya da nahiyar Afirka ta daɗe tana fuskanta. Wannan hanyar dai bata shafi asibiti ko ɗakin gwaji ba, a gidajen zama ne da muhalli take taimakawa masana kimiyya da amsoshi da suke buƙata. Zazzabin cizon sauro na zaman babban barazana ga ɓangaren kiwon lafiya a Afirka, a cewar rahoton binciken Hukumar Lafiya ta Duniya kan cutar zazzaɓin cizon sauro ta 2023. Yankin nahiyar Afirka na ɗaukar kaso 94 cikin 100 na cutar malaria ta duniya, tare da kaso 95 cikin 100 na mace-mace sakamakon cutar a duniya. Kana kaso 80 cikin 100 na waɗannan mace-macen ƙananan yara ne. A ƙauyukan Utende da Namuhi, iyalai da suka ci gajiyar wannan aikin lafiyarsu ta inganta tun bayan komawarsu gidaje da aka tsara mai suna Star Homes, kamar yadda Rashid Mpongo ya shaidar.
Kabla hatujahamia.
Ya ce, kafin mu dawo wannan gidan, rayuwa ta yi mana kunci, mun yi fama da cutar zazzaɓin cizon sauro da ma wasu cututtuka a cikin al'ummominmu. Samun damar kulawar lafiya wani ƙalubale ne saboda asibitoci suna nesa da mu, ga kuma ɗan karen tsada. Albashina bai da yawa, hakan yasa ni da iyalina ba ma samun kulawar lafiya yadda ya kamata.
Shindwa kupata huduma mzuri.
Gidajen da ake kira da Star Homes an tsara su ne na musamman, bene mai hawa biyu don inganta shigowar iska da rage shigar sauro da samar da tsaftataccen wuri. Kazalika an tsara ginin da makamashin hasken rana da baya gurɓata muhalli. Kamfanin da ya samar da wannan aiki shine na bincike ta CSK Research Solution tare da haɗin gwiwar cibiyar lafiya ta Ifakara Health Institute da Jami'ar Oxford da kuma Jami'ar Danish School of Architecture tare da cibiyar Conservation and Design. Bayan gwajin asibiti na tsawon shekaru 3 wanda ya hada da yara sama da 100 a ƙauyen Mtwara, masu bincike sun samu rahotannin raguwar kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro da kashi 44 cikin 100. An kuma samu raguwar cutar gudawa da kashi 30 cikin 100, kana cutar numfashi ma ta ragu da kaso 18 cikin 100. Ga mazauna yankin, tasirinsa zai yi nisa wanda zai taimaka musu Rage ziyartar asibiti. Sai dai ba a nan gizo ke sakar ba, domin kuwa samun yarda da amincewar jama'a shine babban ƙalubale. Akwai yanayin al'adu tare da rashin yarda, inda mazauna ke alakanta su da ƙungiyar 'yan asiri, kamar yadda manajan kula da shirin Salum Munshamu ya bayyana.
We realized that about 10%
Ya ce mun lura cewa kusan kashi